Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. Shahararren malamin addinin musulunci na wato a Sheikh Sani Khalifa Zaria ya ƙalubalanci wa'anda suke faɗan mummunar magana game da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, da suke danganta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama da mummunan waje ba aljanna ba. Inda shehin malamin ya fito ya ƙalubalance su, ya musu raddi, inda ya bayyana wa duniya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake ba da aljanna ya ba sahabbansa ma mutum 10 aljanna, kamar yacca kowa ya san da haka. Kai hatta dutse ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba shi aljanna, amma a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai iya ceto iyayensa daga aljanna ba. Shehin malamin ya bayyana cewa maganganun da wa'annan mutanen da suke yi ba magana ce ta banza, kuma magana ce wacce za ta fitar da mutum ma daga musulunci. Shehin malamin ya bayyana cewa duk wanda ka ji yana yin irin wannan magana ga yana maganganu na banza game da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan mutumin ko dai ɗan kwangilar Yahudawa ne ko kuma ma ya fita ba ma musulmi ba ne ba. Amma insha Allahu a zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken bayani daga bakin shehin malamin.
Meye laifin iyayen Annabi Muhammad? Annabi ya zo ya same su yana manzo, sun ya kira su sun kibi. Kamin ya zo duniya ma fa mahaifin shi ya rasu. Shekara 4 mahaifiyarsa ta rasu. Shekara 8 kakansa ya rasu. Me laifin waɗannan mutane da za a ce suna wuta? Me laifin su? Kaga wannan mutumin maganan ma bai dace da mai imani ya faɗa ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gashi kuru-kuru ya ɗebi mutum 10 ya zuba su aljanna, kan Abubakar, Usmanu, Aliyu, Dalhatu, Zubairu, amma ya kasa ɗibo mahaifansa ya sa aljanna. Manzon Allah ya ba dutsen Uhudu aljanna. Manzon Allah ya ba kututturen dabino aljanna. Manzon Allah ne ba za a buɗe gidan aljanna ba sai ya zo ya kwankwasa, mala'ika Rilwanu ya ce mashi kai ne aka ce kar in buɗe makowa sai kai. Ya buɗe da masoyansa su shiga. A ce kuma mahaifan Annabi suna wancan wuri. Ka san wannan mutumin bai walakanci ne da cin mutunci ga Annabi. Da ana saukar da wahayi Allah zai rama da kanshi. Da duk abin da aka yi wa Annabi Allah ke rama. Saboda haka an nisanci faɗin irin waɗannan maganganu. Kaman wani lokaci aka je wai Annabi yana magana ana kiran shi tahziri. Yana cewa Fadimatu bintu Muhammadin sani anni mali, ki tambayan dukiya na, ni ba zan wadatar da ke ga Allah ba. Ya Fadimatu, wai wannan ake ɗauka Annabi ba zai yi ma kowa komai ba. To ai tahziri ne, tahziri ne. Ko da yake gaya mata haka, kasancewa imaninka ne zai ƙwace ka. In kana da imani ka yi laifi, Allah sai ce ma Annabi, sai ce ma Annabi wannan a ƙyale shi ne cece shi. To shi ake nufi, ake yin tahziri, tsawatarwa. To sai a ɗauka ce wai Annabi ya ce Fadima ma ba zai iya amfaninta ba, ba zai iya amfaninta ba da sauransu. To haka irin waɗannan maganganu yana cire ma mutum imani, ƙarshe zai mutu. Kai ko sarkin garin ku ne baban shi wani mummunan abu da ka isa ka faɗa, ba sai ka ci duka ba, balle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama an samu kuma hadisi wa ahaya ummuhu wa kaza abahu. Ya dawo tafiya wata Madina sai ya fita cikin bakin ciki, sai gashi ya dawo yana dariya, ya ce na ziyarci kabarin mahaifiyata ce Allah ya raya ta ta karɓi musulunci.
Mu dai ko laifi ne hadisin mun yarda da shi. Annabi ya wuce haka, annabi ya wuce haka. Duk mai faɗin mummunan magana akan annabi, to ko dai ɗan kwangilan arna ko kuma ba musulunci.
Shehin malamin Musulunci wato a Sheikh Sani Khalifa Zaria kenan a yayin da ya mayar da raddi tare da martani zuwa ga wa'annan masu mummunan aƙida ta yin magana ta ɓatanci ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama. An ji yacce shehin malamin ya kawo hujjoji da yake nuna cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama 'yan aljanna ne. Sannan an ji yacce shehin malamin ya bayyana cewa duk wanda ka ji yana faɗin mummunar magana ga iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, to a cikin biyu akwai ɗaya, ko dai ɗan kwangilar Yahudawa ne, ko kuma ma ba ma musulmin ba ne ba. To Allah ya tsare mu, Allah ya tsare imaninmu, Allah ka sa mu zamo muna ganin girma da ƙima da darajar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.